To fa, babban kotun duniya tana so ta sa mu a Najeriya nan a cikin wani hali na ha'ula'i a daidai lokacin da muna ta ƙoƙari mu ga yadda za mu gama da bandit da kuma wasu tsageru da suke ƙasan da suka addabi matsaloli na tsaro. Sai gashi International Criminal Court, watan babban kotun duniya kenan, ta rantama sunan Najeriya a cikin ƙasashe guda 124, wanda ya kama musu dole har inda shugaban ƙasan Israel ya shiga ƙasan su kama shi su kuma damƙa shi ga International Criminal Court. Da gidan jaridan Middle East Eye ta rawaito a shafinta na yanan gizo, tana cewa wa'annan ƙasashe guda 124 ya kama musu dole har inda Benjamin Netanyahu ya shigo ƙasansu a kama shi a kuma miƙa shi ga wannan International Criminal Court ɗin. Yanda wasu 'yan Najeriya suke ganin ai babban kotun duniya ta yi daidai, kuma sun sani cewa har inda Benjamin Netanyahu ya shigo Najeriya ya zama dole mu a nan Najeriya za mu kama shi mu kuma damƙa ma International Criminal Court. A yanda kuma wasu suke magana cewa yau in Benjamin Netanyahu zai shigo Najeriya ya zagaya duk inda zai zagaya, ba za su taɓa yadda a kama shi a kuma miƙawa International Criminal Court ba, saboda matsalolin da muke fama da shi ba mu iya ƙarasa da shi ba, za mu zo mu ɗauko matsalan Israel mu ƙara da namu.